Assalamu alaikum mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yau kawai za mu tsunduma ne cikin labarin namu faka-faka, inda za ka ji cewa hukumomin Premier League sun fitar da Team of the Year, ma'ana dai PFA. Wannan shine jerin fitattun 'yan wasa waɗanda aka zaɓa bisa bajintar su a zangon bana, kuma su suka fi haskawa a duk fagen Premier League. Ana ɗaukar wannan kyauta tamkar babban yabo ga ƙoƙari da sadaukarwar da ɗan wasa suka nuna tun daga farkon kaka har zuwa ƙarshen ta, tun daga mai tsaron raga har zuwa tsakiyar fili da kuma 'yan wasan gaba. Kowane ɗan wasa a cikin wannan tawaga ya taka muhimmiyar rawa wajen ɗaga martabar ƙungiyarsa. Wasu daga cikinsu sun kafa tarihin nasara, wasu kuma sun nuna irin ƙwazo da ke sa magoyan baya alfahari da su. Wannan 'yan wasa sun haɗa da ɗan wasa Marcel daga ƙungiyar Nottingham Forest, sai ɗan wasa Virgil van Dijk daga ƙungiyar Liverpool, ɗan wasa Milo Kerkez daga ƙungiya ta Bournemouth, ɗan wasa na huɗu wato ɗan wasa William Saliba daga ƙungiyar Arsenal, ɗan wasa na biyar Gabriel, shi ma dai daga wannan ƙungiya ta Arsenal. Za ka ji cewa akwai ɗan wasa Declan Rice, shi ma daga wannan ƙungiya ta Arsenal, sannan ɗan wasa na gaba ɗan wasa Ryan daga ƙungiyar Liverpool, ɗan wasa na gaba Mac Allister, shi ma daga wannan ƙungiya ta Liverpool, sannan ɗan wasa Mohamed Salah, shi ma daga wannan ƙungiya ta Liverpool, sai ɗan wasa Alexander Isak wanda ya fito daga ƙungiyar Newcastle, ɗan wasa na ƙarshe wato ɗan wasa Wood, shi ma daga wannan ƙungiya ta Nottingham Forest. Wannan su ne jerin 'yan wasan. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille kuwa, za ka ji cewa wannan ƙungiya ta Marseille ta cire ɗan wasa Rabiot daga cikin jerin squad ɗinta, kuma a yanzu haka ta saka shi a kasuwa, tana buƙatar siyar da wannan ɗan wasan. Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kuwa, za ka ji cewa wannan ƙungiya sun yanke shawarar nuna dukkanin kofunan Champions League ɗinsu a gefen tashar shiga filin wasan Santiago. Ma'ana dai sun zo daidai ƙofar shiga Santiago Bernabeu sun ajiye kofunansu. Wannan ba wai kawai ajiya ba ce ba a wannan wajen, a'a, ba an ajiye shi ne don ado ba, babban ƙarfafa gwiwa ne ga 'yan wasan su, ma'ana domin ganin sa zai sa 'yan wasan samu encourage da ƙwarin gwiwa na fafatawa wanda ya kamata. A lokacin bazarar cinikayyar 'yan wasa shekara ta 2009, shugaban ƙungiyar Real Madrid Florentino Perez ya ɗauki matakin da ya girgiza duniya ta fuskar cinikayyar 'yan wasa a cikin raga ɗaya, wato dai ina nufin a cikin bazara ɗaya. Wannan shugaban ƙungiya ya sanya hannu kan manyan fitattun taurari guda huɗu a lokaci ɗaya. Ɗan wasa na farko, ɗan wasa Cristiano Ronaldo, wanda ya zama tauraro mafi girma a tarihin wannan kulob na Real Madrid. Sai kuma ɗan wasa Karim Benzema, wanda daga baya shi ma ya zama jagora kuma shugaba a wannan ƙungiya, inda ya kai ta mataki mai ban mamaki. Ɗan wasa Ricardo Kaka, gwarzon Ballon d'Or da ya zo da sunan da ya riga ya mamaye duniyar ƙwallo a yayinsa. Ɗan wasa Xabi Alonso, wanda ya zama zakaran tsakiyar fili kuma ya kawo kwanciyar hankali a wannan tsakiya, wanda a halin yanzu shine mai horarwa wannan ƙungiya ta Real Madrid. Dukkaninsu a rana ɗaya, ina nufin dai a bazarar cinikayya ɗaya, wato shekara ta 2009. Wannan shine abin da ake kira da gaske Galacticos version 2. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest kuwa, za ka ji cewa wannan ƙungiya har yanzu tana ci gaba da zawarcin ɗan wasa Douglas Luiz. Rahotanni sun tabbatar da cewa ɗan wasa Douglas ya bayyana a fili cewa shi ma kulob ɗin da yake buƙata shine wannan kulob na Nottingham Forest. A halin yanzu dai Nottingham Forest da Juventus suna gyara ƙaramin bayanai na ƙarshe kafin wannan komai ta zo ta tabbata a ce let's go. Kafin dai a rufe wannan bazarar cinikayyar 'yan wasa, kusan komai ya kammala. Nan ba da jimawa ba Douglas Luiz zai sauka a Nottingham Forest a matsayin sabon ɗan wasan su. Har yanzu dai ƙungiyar Chelsea na ci gaba da tattaunawa akan batun ɗan wasa Alejandro Garnacho wanda yake a Manchester United. Kusan komai da yarjejeniya ta tabbata. Garnacho ya ƙi da duk wata ƙungiya kama daga irin su Bayern Munich, ya bayyana cewa shi fa kawai Chelsea yake son zuwa, har idan ba haka ba to ya fi so ya tsaya a United ya ci gaba da murza leda a wannan ƙungiya. Akwai kyakkyawar dangantaka tsakanin shugaban kamfanin Man United Umar Bareda da kuma shugaban Chelsea, wanda hakan ke taimaka kawo sauƙi wajen tattaunawar. Yanzu kuma za mu tsallaka sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa a ƙasar Saudiyya, inda za ka ji cewa ɗan wasa Joao Felix ya yi debut ɗinsa kuma ya zira ƙwallonsa ta farko a wasansa na farko a ƙungiyar Al Nassr, kuma wanda ya ba shi taimakon wannan ƙwallo, wato ya masa assist, ba kowa ba ne illa ɗan wasa Cristiano Ronaldo. Abun burgewa shine maimako wannan ɗan wasa Ronaldo ya ci ƙwallon, domin cewa yana da damar da zai zira ƙwallon cikin sauƙi, amma ya yanke shawara ya ba wannan ɗan wasa domin ya kafa tarihi, wasansa na farko ya ci bal. Wannan ya nuna irin haɗin kai da kuma mutunci da Cristiano Ronaldo ke nunawa ga 'yan wasa, kuma babban shugaba da ke gina ƙwarin gwiwar sababbin abokan aikinsa. Tabbas wannan zai ba wannan ɗan wasa Joao Felix ƙwarin gwiwa kuma ya kasance babban aboki. Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leverkusen kuwa, za ka ji cewa wannan ƙungiya ta kammala yarjejeniya da Man City domin ɗaukar ɗan wasa aro, ɗan wasa El Diablo. Wannan ɗan wasa El Diablito yaro ne ɗan Argentina, Kuma zai shiga wannan ƙungiya a matsayin ɗan wasan aro, kuma amma ba a saka wani zaɓi na saye ba, amma kuma kulob ɗin shi zai rufe albashinsa har zuwa ƙarshen shekara. Ma'ana dai wannan ɗan wasa zai je ne aro, amma ba ba su zaɓin saye ba, kawai an ba su aro ne. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester kuwa, labari ya fito inda yake tabbatar da cewa wannan ƙungiya ta sanar da cewa ɗan wasa Joshua ɗan wasa ne da ba zai taɓu ba, ma'ana untouchable, ɗan wasa ne ba na siyarwa. Amma kuma sun ce ɗan wasa Hojlund an ce zai iya barin wannan ƙungiya idan aka kawo tayin da ya dace. Wannan lamari ya tada hankalin magoya baya, domin a baya an ɗauki ɗan wasa Hojlund a matsayin gagarumin jagaba a wannan ƙungiya, amma yanzu sabon tsari ya sa aka mayar da hankali kan ɗan wasa Zirkzee, wato Joshua, yayin da ƙofar fita ta buɗe ga wannan ɗan wasan Denmark ɗin, wato Hojlund. Mai sauraro, a nan za mu dasa aya a cikin labaran namu na yau. Muna fatan ka ji daɗin labaran namu, kuma muna fatan ka mana subscribing, sannan za ka danna alamar ƙararrawa domin samun labaran da ɗumi su da zamun ɗora. Kuma muna fatan ka mana like, kuma za ka yi mana comment domin ka faɗi ra'ayinka game da labaranmu. Mun gode da ziyarar da ka kawo mana, ka huta lafiya.